Masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Haka zalika shirin ne da kan gayyato muku 'yan siyasa, masana harkokin zamantakewa, tattalin arziki da tsaro, malaman addini, sarakuna da mata da matasa, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Sunana Umar M Gombe wanda na saba jarragamar shirin. A yau ma za ku kasance tare da ni daga yanzu har zuwa ƙarshen shirin. Kuma a yau rana ce ta 5 ga watan Shawwal na hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya dace da 3 ga watan Maris na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2025. To a yau za mu yi duba ne akan kisan nan da aka yi wa a 'yan arewa mafarauta a jihar Edo a garin Uromi a yayin da suke ƙoƙarin komawa gidajensu ko garuruwansu a nan arewa daga jihar Rivers don hidimar sallah. Za mu kuma dubi waɗansu harkoki ɗaya, biyu, uku da suke jujjuyawa na siyasa, har ma da sauye-sauyen da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi a kan abin da ya shafi ɓangaren man fetur da na tattalin arziki a Najeriya. To idan lokaci ya bamu dama za mu tattauna batutuwa daban-daban. Za mu shiga jihar Kano, za mu kuma shiga jihar Kogi da dambarwar majalisar tarayya tsakanin Natasha da kuma shugaban majalisar dattawa, wanda lamarin ma ya fara ɗaukan wani sabon salo. To kafin in gabatar da bakon namu a daidai wannan gaba, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora. A ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa, muna ga munan tafi.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar Bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shirye.
To haka yake, barkamu da dawa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Na gabatar muku da wannan shiri da kuma maudu'in da za mu duba a cikin wannan shiri, wato abin da ya shafi kisan 'yan arewa dai a wannan gari na Uromi a jihar Edo, wanda har yanzu ana kaiwa da komowa akan wannan, wanda lalle lalle a al'umma, ba ma al'umma arewa za a ce ba, al'ummomi daban-daban da kungiyoyi, manyan jagorori sun yi Allah wadai, kuma ana ta ƙoƙarin bin kadin a waɗannan mutane da aka kashe su bisa zalunci da makamantansu. A za mu kuma duba harkokin siyasa da ake ci gaba da a gudanarwa a ƙasarmu Najeriya, har ma da batun saye-saye da shugaban ƙasa ya yi a ɓangaren man fetur wajen sauke Mele Kyari da naɗa waɗansu sababbin jagororin. To a yau bakon namu wanda za mu duba wani al'amari da shi a ɗan siyasa ne kuma malamin addini wanda ya saba shigowa cikin wannan gida inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban dai, musamman harkokin da suka shafi siyasa da kuma arewa ɗin baki ɗaya, wato Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda kamar yadda na bayyana ya saba shigowa wannan gida domin taya mu gudanar da shirye-shirye. To a Ustaz Muhammad Ajingi, barka da shigowa.
Barka ka dai, Malam Umar. Assalamu alaikum.
To wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To bari mu fara da maka barka da sallah, da fatan an yi sallah kalau, kuma muna addu'ar Allah ya amshi wannan ibadu da muka yi.
Amin, barka.
To To madalla. Madalla. To a mu leƙa wannan a cikin wannan aika-aika da aka yi wa Hausawa 'yan arewa mafarauta yayin da suke zuwa a sallah daga jihar Rivers, inda aka yi musu kisan wulakanci, ba ma kisa za a ce ba, kisan wulakanci har su 16. A yanzu haka dai akwai ƙoƙari da hukumomi, musamman ma ita jihar Edo, gwamnatin jihar Edo ɗin kanta wanda take motsawa. Ya ka kalli matakin daga sadda wannan abu ya faru zuwa yanzu? Farko mai kaji game da wannan kisa, kuma ka yaba da matakan da ake ɗauka kawo yanzu?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Lallai an samu abin alhini, abin bakin ciki, wanda gab da za mu gama Ramadana wannan al'amari ya faɗo mana, wanda muna cikin abubuwa na ibada, muna farin cikin za mu zo sallah, sai ga wannan ibtila'i ya zo ya faru. So wannan al'amari da ya faru abu ne wanda kusan kamar a ƙasar nan sababban al'amari. An saba da shi, a tare hanya a kashe matafiya, a tare hanya a kashe matafiya. So me ya janyo wannan kullum a tare hanya a kashe matafiya, an yi wannan lokaci, wannan lokaci ma a kuma?
Sosai.
Shine har kullum yana nan da sakaci daga hukuma. Wannan al'amarin ya sha faruwa da can baya, daga wani dan motsi ya faru za ka ga musamman hanyar Kaduna.
A Gonin Gora ɗin nan ko?
Da yawa sun rasa dukiyoyi da rayukansu.
Haka a Plateau, kaga a Riyom ɗin nan an yi ba iyaka, a can wajen Barkin Ladi ana ta yi haka nan.
Wannan yana faruwa kawai ya zama jiki, a tare hanyar matafiya, a ainihin wato halaka su da sauransu. Wannan duka sakaci ne na hukuma. Kaga na Kaduna da yake faruwa lokacin da tsohon gwamna Malam Nasiru Rufai da ya zo, magana kaɗai ya yi.
Gaskiya ne.
Ya ce cewa in aka ƙara, so wannan garin zai zamto babu shi.
Mm. Mm.
So ni na daɗe ni ma ina faɗa cewa ni da a ce ni ɗan majalisar tarayya ne, ko kuma zan faɗa ma wani ya yadda ya kai wannan maganar majalisa, shine a yi doka duk garin da yake kan hanya ya sake ita da matafiya, to wannan garin da kansa ya tashi kansa kawai.
Na'am. Mm. Mm. Yawwa. Yawwa, yawwa. Shikenan.
Yawa za a raba shi da kan hanya, don duk garin da gan shi kan hanya yana cin albarkacin hanyar nan, albarkacin matafiya, shine albarkacin hanyar.
Mm. Yana ci ba matafiyan ma, a su ne ma, matafiyan sosai.
Wannan matafiyan suna garin nan yana cin albarkacin su, kasuwancin su da sauran zaka abubuwa sun bunƙasa.
Eh. Mm. Ko ruwan sha dai aka tsaya aka saya dai a ce ana yawa.
Ana ma wuce nan. Sannan daga nan zaka ga wani ya ga gurin zama yana kawo kayansa gurin, wato dai wani al'amarin ya ci gaba.
Mm.
To kuma a ce a nan kuma ake samun irin wannan matsala.
Mm.
So da a ce kaga shi wancan shi Malam Nasiru Rufa'i, kaga magana ce kaɗai yayi, ba dokar ba, yawa barazana ce yayi, ba ma an yi dokar ba, amma ba a ƙara ba har ya sauka da gwamna har yau.
Mm. Za ka iya cewa barazana ce ma. Eh, amma sai da suka shiga taitayinsu. Ba a sake ba ƙwarai.
Duk abin da ke faruwa ba a ƙara ba. Amma da daga ma'anta da hatsaniya kai kanka zaka yi tsoron cewa kar ka bi hanyar nan za a samu damuwa, amma daga wannan abin sai zo ya wuce.
Mm. Mm.
So wannan yana da kyau da zai zamanto 'yan majalisunmu da a ce zaman mu suke yi su kai wannan batu majalisa a yi shi a doka.
Mm.
Duk garin da yake kan hanya wani abu ya sake faruwa ya tare matafiya, aka ce ya halaka matafiya, to wannan garin ya ɗauka shi ya ba ma kansa da kansa tashi daga kan wannan hanya.
Mm. Ya tashi kansa, eh.
Gwamnati 'ya'yanta ne, in ta ga dama ta nema musu wani guri can nesa da wannan, a ɗebo wasu tsawon wasu kilomitas a ɗiba a ce to sai dai garin ya koma wancan gurin ya zauna, kaga sun samu koma baya.
Mm. Koma baya.
So amma ganin cewa ana yi babu wani abin da ake yi, kawai shiru, in aka yi abin ya wuce ya wuce shikenan.
Sai kowa yake ta eh.
So wannan abin ya janyo abin yake ci gaba da faruwa har yanzu, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
To amma mu dawo kan batun matakan da ake ɗauka yanzu.
To na farko tukunna ita kanta wannan hanya ta ainihin wato ta da take a nan daga nan jihar Edo, in ka bari tun daga abin da ya kama misali ka ce a Okene, idan ka haura akwai inda ake cewa yawa daga nan arewa za ka isa akwai su masallacin Murtala, akwai In Malade, akwai Ewu, akwai shi wannan Oromi din, akwai kuma a Ago Junction.
Eh. Mm. Daga nan arewa kenan. Mm. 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 Mm.
Wayannan wannan hanyar mu ce ba dare ba rana mun yi ta bi lokacin da muke zuwa abin nan Owerri, muna zuwa Abba, muna ainihin wato lokacin da muke dan yin kasuwanci muna bin hanyar.
Ashe ka bibbi wannan hanya sosai. Ah. Mm. Kasuwanci. Mm. Mm.
To wannan gurin wani guri ne wanda komai dare komai rana ka zo gurin kana da natsuwa, ana zaune lafiya.
Mm.
Shi sa abin da yawa zaka ga zai ba da mamaki.
Ya ba mutane mamaki.
Guri ne wannan tsakanin wanda ba a samu, sai dai ka samu matsala irin ta masu ƙwace masu kaza kawai irin wannan dai, amma wai a garuruwan yawa a garuruwan baka da matsala, komai dare za ka zo za ku yi fakin, za ku yi abin da za ku yi, ku gama lafiya lafiya ku tafi.
Babu fitintinu. Ko ɓarayi akan hanya.
A kasan akwai garuruwan da dama ana zargin in ka zo baka da nutsuwa, amma waɗannan garuruwan ba su daga ciki, ba su daga cikin garuruwan da ake wannan.
Eh. Mm.
To amma sai ga wannan al'amarin ya zo ya faru.
Wato daidai duk baya rasa nasaba da ba a hukunta wancan ba, ba a ɗau mataki akan kowa ma sai yawa yawa, eh, kowa ma sai ya koya kenan.
Yawa wasu sun yi ta yi ana ta gani ba mata ba wata hukunci da ake da shi.
Mm.
So don haka gobe in wani ya ga shi ma ga wata dama ta samu kawai zai yi, in wani abu ya bujiro masa ya jawo shin kaza an yi kaza, so zai yi ƙoƙari shi ma ya tara hanya ya ci mutuncin matafiya har a kai ga halaka mutane da dukiyoyinsu ga baki ɗaya can halaka su.
Mm.
Wannan al'amari da aka yi a wannan gari al'amari ne bai daɗi ba, sai wani matakin da aka ɗauka.
Kawo yanzu ana cewa an kama wajen mutum fiye da 30 da wani abu.
Yauwa a wannan matakin a ni shi gwamnan Edo a gaskiya na yaba masa, saboda mun san duka waɗanda suka faru a baya.
Mm.
Kusan suna faruwa ne kawai a yi cacan baki ka gani, kusan wanci ma za ka ga gwamnatocin ma kamar ma babu ruwansu da wannan abin nan ɗin.
Mm.
Illa iyaka daidai lokacin za a kawo jami'an tsaro garin a zo a yi a tsare wurin, matafiya su samu dama su ringa wucewa daga nan.
Mm. Ɗan kwanaki biyu uku shikenan.
Yawa daga nan shikenan kowa ya koma aka zauna, to shikenan kowa ya watse, shikenan an wuce wannan guri.
Mm. Mm.
Amma kaga abin da shi wannan gwamnan a ranar da abin ya faru, yana jin wannan ainihin ga abin da ya faru, ya zo garin.
Mm. Mm.
Kuma da ya zo garin ya rarrashi su Hausawan da suke garin, har ya zauna da sarkin Hausawan garin ya yi komai, ya tattauna da su cewa kuma ai haƙuri za a ɗauki mataki.
Gaskiya ne. Mm. Haka ne.
Kaga wannan mataki ne in aka samu shugaba mataki ne mai kyau gaskiya, ya yi dattako.
Mai kyau. Mm. Mm.
Sannan na biyu bai yi ƙasa a gwiwa batun da aka yi abin nan, ya ba da umarnin kuma duk waɗanda musamman aka ga fuskokin nan nasu ana ta bayyana kuma cewa ana kama su, don domin ana nuna magarin cewa da yawa mutane sun wawwatse sun gudu.
Mm.
So sannan bayan ya yi wannan bai yi ƙasa a gwiwa bai zauna ba, ƙarshe ya tashi sai da ya zo har Kano.
Bayan ya je Kanan nan, ya je ya zauna da gwamna, an kirawo iyayen waɗanda aka kashe su ɗin nan.
Mm. Haka ne.
Ya zo ya zauna da su, ya ba su haƙuri cewa su yi haƙuri, za a ainihin duba abin da ya kamata a yi musu na biyan diya na 'yan uwansu da aka kashe.
Mm.
Sannan na biyu kuma za a ɗauki mataki akan mutanen da suka yi wannan aiki.
Mm.
Kaga duka wannan matakaiya ne wanda suke inda tuntuni shugabannin baya da suna bin wannan matakin, muke ganin da ba a zo ga wannan matsalar ba.
Da da kila ba abin ma bai faru ba.
To na ta kallon dattakonsa, sannan ya taka duk da haka in ya zauna a gidan gwamnati na Kano, aka zauna da shi da iyayen nan, aka gama komai, ya koma, shikenan. Za ka iya cewa kamar ya gama komai, amma duk da haka sai da gwamna ya ɗauke shi suka je har ƙauyen nan inda mutanen suka fi yawa, suka je har ƙauyen, ga sarkin ƙauyen, ga wane, duka aka haɗu, ya sake yin ta'aziyya, ya sake ba da haƙuri.
Eh, bai gaskiya. Allah sarki. Gaskiya ya je eh. Mm.
So kaga wannan gaskiya a halin da muke ciki a ƙasar nan, wanda wasu shugabannin zaka ga kisan ma kamar su in an yi haka kamar suna goyon bayansa ne yau, amma shi ya ɗauki wannan matakin, gaskiya abin a yaba masa ne, kuma ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, ya yi ƙoƙari akan abubuwan da ya
Mm. Kam sosai. Mm. To amma me ake fata a gani daga wannan? Domin hukunce-hukunce dai da ƙasan nan na dimokuraɗiyya ya tanada, da wuya fa a iya kashe su kamar yadda suka yi wannan kisa. Illa iyaka dai watakila ko a fi mai da hankali akan biyan diya ɗin, ko kuma kana da yaƙinin cewa za a bi musu kadin har na kashe su waɗannan da suka yi kisan.
To, abu na farko dai shine kamar yadda kai magana farko da kuma tsarin dimokuraɗiyya da muke ciki musamman, abu mafi wahala dama shine kashe su ɗin.
Mm.
Wannan yawa wannan wani abu ne wanda yake ba za mu mai da hankalinmu gaba ɗaya kamata ya zama to can yayi ba, saboda ba abu ne wanda yake gashi nan gashi nan zai yiwu ba.
Gaskiya zai yi wahala. Mm.
Saboda yanzu waɗanda aka kamo ɗin, ko da ka ce ga fuskokinsu tun da an ɗaɗɗauka, ga kyamara, ga komai, wani yana iya musawa ya ce shi fa wucewa ya zo yi, wani ya ce a shi agaji ma ya zo kawowa, wani ya ce kaza.
Mm. Duk za su yi ta ƙaryatawa.
Duk za a yi ta yin maganganu daban-daban. Zan baka misali, aya ko waɗanda ya faru keke da keke ma sun amsa, amma har yau ban samu hukuncin kisan ba.
Eh, ƙwarai kuwa.
Misali wannan malamin makaranta da ya kashe wannan Hanifa a Kano, yawwa abin ya faru ya amsa, kaga ba ka da labarin ba magana kisansa.
Hanifa a Kano sosai, sosai, eh, kuma har yanzu ba a kashe shi ba. Mm, eh.
Saboda kamar dokan mu kenan a yanzu, mafi wahala shine a ce maka ga wani mutum an kashe shi. An ce
Yanzu kuma babu mamaki ma waɗannan a samu lauyoyin da za su zo su tsaya.
a dole dama dole a shi kansa wancan aka samu lauya wanda gashi abu ne ya faru ya amsa, yawa gashi yawa abubuwan yadda suka faru da karɓar kuɗin fansan da wayoyin da aka yi da shi dumu kawai dai, wato abun ya riga da ya tabbata gashi nan, amma menene zartar da hukuncin kisan kaga bai zartu ba.
Balle ya amsa da kansa ga gawar, ga komai an samu eh. Eh.
To tunda ba iya zartar da wannan hukuncin kisa irin na wa'ancan ba, da kuma kashe-kashe da aka yi da dama wanda ga sunan baro-baro ana gani, za dai a zo a ce maka an yanke ma wani hukuncin kisa ta hanyar rataya, ta hanyar kaza, amma fa shine mafi wahala ba za a yi ba.
Mm. Mm.
Kaga kamar ɗan China da ya kashe waccan, yawa shi ma an kai kan wannan matakin, amma ba za a yi kaga an zartar da shi a nan ƙasar ba.
To amma a daidai nan wajen na yawa ɗan China ɗin nan shi ma yana nan har yanzu. Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ga ma wanda suka kashe Janar Alkali a Plateau, ga wanda suka kashe masu maulidi har yanzu a Plateau ɗin nan suna dawowa daga Bauchi.
Alƙali a Filato, yan maulidi duka ba ka samun wanda za a ce an masa hukuncin kisa.
Eh. Mm, mm.
Iyakaci dai a yi ta yi dai mutum in ɗauri ne dai a yi ta cin ɗauri har tsawon lokacin da hali ya yi. So
To amma a nan gabar da zan so a matsayinka na malamin addini ka ba mu shawara, shin me yasa Bature yake tuya yana mancewa da albasa? Don ba ma wannan dokar da ya tafi bayan ba da 'yancin kai ya bar mana ba, hatta a ƙasarsa shi ma haka yake faruwa, domin za a ga wani ya zo ya aika aika ya kashe mutane da yawa, amma idan aka kama shi sai ga ana sassauci, ana tausayawa, ana cewa kar a, amma musulunci abin da ya ce innan nafsa bin nafsi.
To, shi kaga kusan abu ne na kishiyantar juna. Shi duk lokacin da aka ce maka akwai tsari, duk da ka riga da ka shigo tsari na musulunci, kuma muna maganar menene dokar ƙasarmu ina ta fuskanta.
Mm. Eh. Mm.
Ai abin da Allah ya ce cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab.
Mm. Na'am.
A cikin ƙisasi a nan rayuwa take, a nan ne za ku samu rayuwa, kowa ya nutsu ya samu tsaro.
Mm. To. Na'am.
Duk lokacin da ya zamto cewa mutum zai kashe wani ɗan uwansa yana kallo, ba shi ya ce ya yafe ba, har akwai inda Allah ƙarshe ya kawo cewa ɗin in ka yafe ɗin yafewar ma ta yi kuma tana da kyau, kuma in ka yafe kar ka bi baya
Wani. Mm. Mm.
Da kuma jafa'i eh.
Ka je ka ɗauki yawa, ka je ka ɗauki fansa, sai ka karɓi diya, sai ka haƙura.
Mm.
Duka ga mataki ne da musulunci duka mu ya ba mu.
Mm. Mm.
So amma yanzu abin da ake ciki shine, me yasa shi bature yake kauce ma wannan? Kusan ni abin da nake gani shine su sun kauce ma wannan ne kamar ba su son ainihin wato shi kisan kansa ya tsaya.
Ai biyu babu ko?
A yi biyu ka suna cewa kar a yi biyu babu, kamar ma kar ya tsaya ne.
Oh, oho, ba su son ma yawa kamar kar ya tsaya.
Yawa, eh, ai akwai wanda idan akwai ai suna kashe wasu ai, akwai kuma wanda ba sa kashewa.
Mm.
Su ɗin kansu ai akwai inda suke yin kisan, akwai inda ba sa yi.
Inda ba sa yi to eh.
Yawa, eh. So to tunda aka Allah shi ya halicci ɗan adam, kuma shi ya fi sanin kowa halinsa, shi ya halicci halin nasa, kuma shi ya hukunta masa cewa in dai ya kisan a kashe shi, in ɗa ne ya kashe ɗa a kashe ɗa, in bawa ne ya kashe bawa a kashe bawa da sauransu, in namiji ne ya kashe mace a kamo shi ma namiji, tun da dai namiji ne ya kashe ta a kashe.
Eh, sannan ya hukunta haka kuma eh a kashe shi. Mm. Mm. Eh. Mm.
To irin wannan a ƙarƙashinsa ne yau da maganar da muka yi shimfiɗan mu ta farko shine cewa da a ce wasu da suka tara hanyar an musu hukunci, da yau wani bai tara hanya ba.
Tun farko eh da ba a kawo ma wannan. Mm.
Shine din inda Allah ya cika hikimar cewa walakum fil qisasi hayatun din.
Mm. No. Mm.
In ana yin qisasi cewa wane ya kashe wane, wane ya cire ma wane kunne, za a yi kisasi, in na diya ne a biya diya, in na shi ma a cire masa ne a cire masa, to gobe wani ba zai ba.
Mm.
In dangi suka ga an ƙari dukiyarsu wajen a biya diya an ci ƙarfinsu, to gobe ba za su yi ba.
Gobe ba za su sake.
Su kansu gwamnatoci din in a ce za a takura a karɓi kuɗi mai yawa a hannunsu, su ga kuɗi mai yawa ya tafi lokacin da aka irin wannan kisan, su ma za su hana, ba za su yi sakaci a ringa yin kashe-kashen ba.
Mm. Mm. To amma yanzu irin wannan diya da ake ta fafutuka za a iya biyan ma diyar ko kusan mutum ɗaya kawai wajen miliyan 100 ko fiye da haka.
Wajen 100 kusan, na ganin wajen 600 ne ko makamantansu, ba 100 ko biyu ba ma.
Eh, ba ɗari ba, oh to miliyan 600.
Kuɗin yana da yawa, eh, kuɗin yana da yawa ƙwarai, ban manta ba.
To ai kaga in za a biya a diyar waɗannan da suka mutu har ko da aka kashe har su 16, ai zai jihar ma ta jijjiga.
To kaga kuɗin na yawa, kuɗin yana da yawa. Illa iyaka dama diyar takan samu, akan samu abin da ake ainihin wato in babu aka ga ba dama, to akwai matakin da ake bi wajen kuma a kwatanta ai abin da ya kamata.
Eh,
Abin da ake so da su iyayen yan ko iyaya ko iyaye ko yan uwa su samu yawan samu wani sauƙi, din da wannan da aka kashe la'alla shi ke ka abinci ka kaman wayannan ai su suka je neman abincin, yanzu haka sun taho da kayayyakin sallah, yanzu bayan bakin ciki an kwashe, ka gani ko da kuɗaɗe su za su zo su sayi abincin sallar, su sayi naman sallah da kayayyakin ɗinkuna na 'ya'ya da 'yan uwa, kaga duka babu.
eh, na. Su samu abin da za su rayu kuma eh. Eh, ƙwarai kuwa. Eh, kayayyakin ma an kwashe ma. Mm. Mm.
To yanzu sun tafi kenan, duk shekara kuma zaka samu haka suke yi. To yanzu baɗuwa zai je ma wa'annan 'yan uwa?
Allah sarki.
To kaga shine amfanin ka biya su diyya ɗin yake da amfani.
Mm. Mm. Na'am.
So don haka wannan rashin hukuncin da kuma rashin karɓar diyyar yana daga cikin kullum abin da ke ainihin asasa wutar mutane su ringa irin wa'annan laifuka.
Na'am.
Amma shi biyan diyya ba yana nuna rashin imani ba ne. Kai ka ma tausaya ne da kace a karɓi diyya ɗin, eh, ka yi yawa ka bar wani abu ne kace a karɓi wannan ɗin.
Ne kaka eh ka yafe sai ka karɓi eh. Mm.
So don haka mutane da yawa su daina jahiltar abu. Wani yana ganin kamar ya karɓa diyya ya sai ma da ɗan uwansa.
Mm.
Wannan ba haka ba ne. Ai Allah ya fi ka sanin sa, ya fi ka sanin menene, amma ya ce a biya.
Mm. Mm.
Har yanzu dai ka shaidi ne ga shi wanda ya yi wannan kisa ɗin, dan domin ya san cewa kisa ba abu ne mai araha wanda za a yi kawai a zo a watse ba.
Kisan haka ne. Mm. Gaskiya ne.
So don haka wannan matsalar ya kawo kake ganin cewa su ba za su yadda a kashe wanda ya kashe ba.
Gaskiya ne.
Amma akwai waɗanda in suka yi kisan kashe su shine ya fi amfani. Akwai waɗanda kuma in aka takura musu ɗin su biya diyyar, biyan diyyar shi ya fi amfani a ga shi ya fi amfani su biya diyya ɗin.
Kamar su waye? Mm. Eh, haka eh sosai na ga.
Yanzu ka ga misali da muke da shi kamar ire-iren waɗanda ake samu irin bandit ɗin nan, yanzu sun kashe, sun kashe, sun kashe.
Eh. Mm. Kaga wannan in ka kama su ai eh.
Kaga yau an ka kama su sun saba da kisa, duk da ba wancan topic ɗin muke ba na magana da su bandit ɗin, amma shine yasa da yawa akwai daga cikin malumanmu da sauran suna magana sulhu da su.
Mm. Eh, eh.
Za ka kallaci abubuwa da yawa. Yanzu an ka ce mutane ne suka kashe mutane, eh, da wanda suka kashe ɗin suka yi kisan da waɗanda aka kashe duka 'ya'yan gwamnati ne, amma fa duka kowa yana buƙatar adalci.
Mm. Eh, haka ne. Eh, ƙwarai.
In kana son kai adalci yanzu in aka kai yanzu wannan da misali aka kashe su ɗin nan, idan kawai gwamnati ta zo ta ce to shikenan, suka ce su sun yi kuskure ga abin da ya faru suka kisa, aka ce to an yafe musu.
Mm.
Da aka yafe musu nan, eh, gwamnati tana da iko ta ce ta yafe musu, amma sai ta ɗauki wani mataki.
To,
Matakin da za ta ɗauka shine su wa'ancan da aka kashe musu yan uwa, to dole ta ɗauki ɗawainiyarsu, ko ta biya su diya ɗin, sannan ko ta ɗauki ɗawainiyarsu gaba ɗaya.
dole a biya su diya. Eh, diya. Mm.
To a daidai lokacin ba su ji zafi ba, amma daidai lokacin da mutum aka kashe masa uwa, aka kashe masa uba kai, ya daina makaranta, ya dawo yana gararan ba a titi, ya je nan a kore shi, ya je nan a kore shi.
Masa uba eh. Mm.
Daidai lokacin da mace aka kashe mata miji, kuma aka ce ga makashinsa ya zo gari, har an bashi wani kuɗi, an yi sulhu ma da shi, ya je ya ci gaba da rayuwa.
Kuma aka kama makashin sai aka ce kuma
Shi kuma yannan yaran fa, duk yaran da aka kashe ɗin nan, za a kashe musu iyaye, suna nan suna gararan ba a je can ma a ce su ne kaza. To gobe me kake tunanin za su yi? Me ake son su zama?
Su ma fansan za su fara ƙoƙarin ɗauka.
Dole su ma su nemi fansa da kansu wata rana in sun tashi a irin wannan halin. So dole in malamai za su ba da irin wannan shawarar, muna kira dole su kallaci kowane ɓangare. Baka kiran sulhu da wancan ko ka yafe ma wancan, dole sai kuma wanda aka yi masa ta'addancin sai ka ɗaukan masa mataki. Misali, in gari ne an ƙona garuruwa ɗin, dole ka je ka gina garuruwan, su tabbatar cewa sulhun ya tabbata, ku koma gidajen ku, ku je ku zauna. Na haka ga wannan gidan ba mai gidan, wannan gidan ba 'ya'yan gidan, an kashe kaza, sai mai gidan dattijo ne, to dukka sai su komo ƙarƙashin hukuma suke. To wannan ya tabbata kayi sulhu kuma kayi abin kayi daidaito.
Wannan kuma yana eh.
So su ma irin yawa, su ma irin waɗannan ɗin haka ne, ya rage wa gwamnati.
To Allah ya ba da ikon eh.
Amma abin da mu muke so, duk da kana da lokacin abin nan yayi, abin da muke so, akwai masu maganganu da suke ta duk da zafin kai ne, wasu su ce sai an ɗauki fansa ko a kawo su a kashe.
Eh, za mu je hutu.
Yanzu wannan matakin kamar ba mu da ainihin wato damar yinsa, ko ka ce sai an kawo su an musu shari'a an yi kaza.
Eh.
Wannan duka shari'ar, abin da ya rage shine dole mu kallaci 'yan uwa da 'ya'yan waɗannan mutane da aka kashe.
Na'am. Shine mafi a'ala dai a yanzu eh.
Yaya za a gina mafita kenan abin da ya fi. Ya za a gina rayuwarsu kar su ta gayyara? Ya za a ceto su daga ainihin dama ka san dai wannan yanayin wanda ya hawo tirela ya to ka san dama na cikin wani yanayi.
Ah, sosai.
To yana da kyau a canja musu rayuwarsu. Wannan canjin zai kawo su samu natsuwa kuma su dan manta da fushin abin da ya dan faru.
Ya faru, gaskiya ne.
Eh, so wannan shine kiran mu.
To za mu duba wasu ɓangarori wannan dai, muna fata Allah ya sa ya ba da ikon yin adalci ɗin a dukkanin ɓangarorin guda biyu.
Amin. Amin.
Za mu tafi kuma watakila mu leƙa jihar ka ta Kano, mu dawo kuma gwamnatin tarayya mu ga irin sauye-sauyen da aka yi.
Na'am.
Amma kafin haka, masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Ustaz Muhammad Abdullahi Ajingi, ɗan siyasa kuma malamin addini, wanda muke kallon waɗannan al'amura musamman na kisan Hausawa 'yan arewa a garin Uromi na jihar Edo da kuma wasu batutuwan na siyasa wanda idan lokaci ya ba mu dama za mu kutsa don mu shashafa kan waɗansu. A daidai wannan gaba za mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatin talabijin ɗinku, a takace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna tattaunawa ne akan kisan gilla da aka yi wa 'yan arewa da kuma wasu harkokin siyasa a Najeriya tare da Ustaz Muhammad Abdullahi Ajingi, wanda yake ɗan siyasa kuma malamin addini a nan birnin tarayya Abuja. To a Ustaz, barkamu da dawowa.
To barka ka dai.
Mu je jihar ka ta Kano.
Na'am.
Duk da wannan dambarwar siyasa da kuma a kace nace da ake yawan samu musamman tsakanin tafiyar Kwankwasiya da ta Gandujiya idan muka ɗauke ta a haka. Amma sai kwatsam mutuwar wannan babban basarake a Wambai ne ko Wamban Kano ne ko Galadiman Kano, yawa Galadiman Kano, da shine Wambai, yanzu ya dawo koma Galadima bayan mutuwar Alhaji Tijjani Hashim.
Galadima, Galadima. Wambai ne da, amma yanzu Galadima. Galadima.
Sai muka ga alamun kamar wannan mutuwa ta so ta haɗa kan 'yan siyasa a lokacin jana'iza har ma da ta'aziyya. Kamar me za a yi zato daga wannan, cewa abu ne da ya faru kamar da Bahaushe yake cewa a rashi ko accidental, ko dai kana jin alaƙar za ta iya ɗorewa?
To, fatanmu dai mu shine dama a koyaushe a rayuwa ko yaya ba abin da ya fi zaman lafiya. Wanda wai Hausa suke cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki.
Haka ne.
Wasu suka ce har ma sarki ya fi.
Har ma sarkin kansa ma ƙwarai kuwa.
Abu dai na farko shine cewa muna yin ta'aziyya ga masarautar Kano da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi kansa sarkin Kano Dr.
Na'am, ƙwarai.
Muhammad Sanusi.
Sanusi.
Muna musu ta'aziyya, muna yi wa juna ta'aziyya gaba ɗaya. Wannan abu da ya faru tabbas ba wai rashin ba, sai ya zamanto wannan haɗuwar ita ta ja hankalin mutane.
Eh, ƙwarai kuwa.
Saboda dattijo ne a wannan masarauta, kusan irinsa yanzu da wahala.
Gaskiya.
Ya kai mafi shekaru yawa So kaga wani rashi ne aka yi mai girma.
An ma faɗa yanzu shine mafi yawan shekaru, eh, ƙwarai. Ƙwarai kuwa.
So kuma wannan rashin, kasan Allah yana amfani da kowace irin hanya wajen ya nuna wa mutane wasu ayoyinsa.
Gaskiya ne.
Kowace hanya Allah yana amfani da ita. So rashin sai ya zama ya nuna wata aya. Ayar da ya nuna dama kuma ka san ita mutuwa tana da kashe gwiwa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dan adam da yake da muna da mantuwa ne. Amma duk sanda aka yi mutuwa zaka ga gwiwoyinmu duka sun mutu, har hankalin ya dawo jikinmu, saboda ai da mun ba zama duniyan ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Eh, duk sun yi sanyi. Eh, eh. Haka ne.
To yanzu ko sai muka ga kwatsam shikenan wanda daga cikin mu fa ya fice na jiki.
Amma eh, sai ka ga an koma ga Allah.
Yawa, sai a koma ga Allah, sai ka ga duk gaba ɗaya hankali ya dawo jiki. To fatan da muke, hankalin da ya dawo jiki Allah ya sa ya dawo ga baki ɗaya.
To amin.
So wannan haɗuwa mutane suna ta kiraye-kiraye, musamman akwai shi edita wannan Jafar Jafar ya yi rubutu ƙwarai akan wannan haɗuwa, ya kawo cewa wannan abu yana da kyau ya zamanto shine ƙarshe na rigima musamman na masarautar Kano.
Eh, na.
Kasan babu abin da ya rage a cikin duk wata matsala kamar babban matsala da ake ta ita a Kano ta ce wannan matsala ta masarauta.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Kuma al'amari ne nau'in su kusan ka ce shigantaka ce, kuma hakan abin da ya faru ya nuna dukkan waɗanda suke da adawa suke cewa suna da adawa musamman ga shi ainihin wato sarautar shi Muhammadu Sanusi na biyu. A in ka lura a jiyan kamar ka ce dai gaba ɗaya ai sun yi mubaya'a, sun yarda cewa shi ne sarki. Saboda abin da ya faru a jiya ɗin, abin da ya faru.
Eh, a jiya. Ta kamar ta ina to?
Yauwa, na farko, abu na farko tukunna shine dukkansu shi suka je yi mata ta'aziyya a lokacin da wannan abu ya faru. Su suka jagoranci komai duk da a matsayinsa na ɗan uwa shaƙiƙi a gare shi, shi sarki.
Gaskiya.
Shi da ya rasu na ɗan uwa shaƙiƙi a gare shi.
Eh, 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 na.
So yauwa, to ka lura yanda to kuma sannan da kuma ɗansa da ke ɓangaren su. So kaga duk da haka shugaban jam'iyyar APC ɗin shi kansa, to kaga sai ya zamto cewa dukkan sun da shi kansa shugaban jam'iyyar da sauran dukkanin dai wayanda ake wannan hayaniyar da su dukka sun zo, kowa ya zo an haɗu a nan gurin aka yi duk abin da aka yi aka gama.
Wanda za mu ce shugaban jam'iyyar APC, eh,
Kowa an gani wane da wane da ake tunanin kamar in sun haɗu za a kai naushi, wane da wane sun haɗu za a kai dambe, wane da wane sun haɗu za a yi kaza.
Eh, amma haka lami lafiya, eh,
Sai ya zo ya zamanto babu wannan abun, gashi nan ana ta taya juna ta'aziyya, ana ta alhini, ana jin abu a jika. So kuma wannan ka'ida ne dama kusan mu kasan arewa muna da wannan yanayin ɗabi'a ɗin. Wannan baya hana mu kuma an dawo a ce a yi wasu abubuwa, amma sai dai a ƙarƙashin wannan akwai abubuwa da aka ringa yin su na kurakurai wanda su ne ya kamata musamman manya, saboda mu yara da muke ƙasa, shine akwai kalamai na taɓa shaksiyar mutum na ainihin wato mutuncinsa shi karan kansa, wanda kamar suna ƙetare ma harkokin siyasar.
Na'am. Eh, haka.
Yana da kyau duk wanda suke da shekaru su janye irin wayannan abubuwa din, bai da alkhairi a ciki. Don domin ko da a ce in mun haɗu da mutum ba zai mun komai ba. Ni a nawa yanayin da tsarin, duk da na ga tabbas in ka ga wasu wanda suka zo suka yi gaisuwa, suka yi ta'aziyya, a jikinsu za ka ga su kansu cewa sun ji ba daɗi.
Eh.
To in dai har gobe zan faɗi abu mai muni, na ji cewa in na haɗu da kai kuma dole za ta yi na haɗu da kai ko wani abu ya faru, in ji ba daɗi.
Yes.
So kaga me dalilin yanzu sai na faɗe shi?
Sosai.
Ai ba sai na faɗe shi ba ne zan kalubalance ka. Yana da kyau sai ka faɗi magana wacce take mai sassauci, wacce gobe ko mun haɗu ban da matsala yawa, ba zan ji nauyin, ba zan ji yawa.
Gaskiya ne. Eh, ba za dai a ji nauyin juna sosai. Eh.
To zaka ga wasu da kansu a jikinsu sun za su ji ba daɗi in sun gamu da wane. So wannan abun yana da kyau ya zamanto daga irinsa shine ainihin wato abin da zai zama gyara. A yi gyara, a yi gyara. Kaga kamar
To, yawa da zan so in maka tambaya akan irin waɗannan dattawa da suke ta tafiya. Ba abin tsoro ba ne wajen sulhu kamar irin waɗannan rigingimun, a ce da a ce duka su Galadiman Kano suna raye, irin su a ce suna da yawa dattawan, watakila da rigimar siyasa sarautar ma watakila da sun kashe ta.
To wannan yana daga cikin yadda ka faɗa, tabbas abin tsoro ne, duk da zaka ga kamar shi a shekarun da ya yi ɗin da kuma yanayi tsawon lokaci da yake ciki, yau kamar bai da wata ta cewa.
Mm. Eh, girma ya ci masa ƙwarai da gaske. Mm.
So amma abin da muke kira ɗin, ai da matasa ake yin dattawa.
Mm.
A har kullum yana da kyau su zamanto abin koyi ne a gare mu.
Mm.
Abin koyin kuwa shine tun da wa'annan bayin Allah, tun daga kan shi wannan Galadima da ya rasu yanzu, da Galadima wancan da ya rasu, da ainihin shi kansa Sarki Ado Bayero da ya rasu, da sauran manya-manyan wannan 'yan fadar tasa wanda suka rasu, ba ka ma iya gane menene tsakaninsu.
Sarki Ado Bayero. Mm. Mm. Gaskiya.
Haka suka yi wannan zaman.
Mm.
To tunda ba a gane menene ma tsakaninsu ba, ana ganin kamar ba su taɓa saɓawa ba ma, ba wani saɓani a tsakaninsu.
Allah sarki, Allah sarki. Eh.
To kenan su sun bar mana wani abun koyi, sun bar wannan masarauta abun koyi.
Mm.
To ko da wani abu ya zo ya faru na tsautsayi kamar irin wannan abin da ya zo ya faru, to yana da kyau su a cikin gida ya zamanto suna da wata maslaha ta musamman.
Mm.
A har kullum maganar da muke yi shine muna da sanin cewa da yawa mutane sun sani su da suke jagoranta sarautar matsalolin ba wai asali nasu ba ne ba, matsaloli ne na wasu 'yan siyasa da suke daga waje.
Mm.
To su yana da kyau kuma ya zamto cewa su ɗin da suke da sarautar, wanda dole wannan zai zo ya tenuwa ce siyasa za kuma a tafi, ko kuma kayan gadon iyayenku ne shekaru ɗaruruwa.
Mm. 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 Gaskiya.
To yana da kyau ku maintaining wannan abun da iyaye da kakanni suka taho a kansa, ya zamanto kar ku dakata wa'yancan da suke da ƙanƙanin lokaci ku ɓata tsakaninku, ku ɓata al'amuranku, kamar yanzu yadda ake taɓa ɓata al'amura.
Mm. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
So yana da kyau ya zamanto cewa an lura da wannan, su kansu sun gyara.
Gaskiya ne.
Ko da wani ya zo zai amfani da kai, to kai ƙoƙarin nuna cewa a'a, in kaza ya faru bari mu bari.
Gaskiya ne.
In akwai wani lokaci kamar yadda sukan ce cewa din ita sarauta tabbas suna da wannan, kowa aka cire in aka zo aka ce maka wane zo kai, za su zo su yi.
Mm. Eh. Mm.
To sai ka jira in wanan ya tafi, wane ya zo ya ga bai da buƙata sai tafi da shi, in ya kawo ka sai ka zo ka riƙe gidanku ne, kuma zai tafi ya barka.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
To tun da an kai irin wannan mataki wanda ba ma fatan ya sake ainihin wato faruwa, abu ne wanda aka farar da shi yauwa, abu ne wanda ya faru mara daɗi kuma baya yi mana daɗi, kuma bai kawo ci gaba ba, kullum ci ba yake kawowa.
Faruwa gaskiya. A ce ana ikirarin sarakuna biyu. Mm. Mm.
So wannan abun da ya faru to a ɓangaren su masarauta kenan, yana da kyau ya zamanto a ce sun fi kowa fahimtar irin wannan.
Ƙwarai kuwa. Eh, an samu izina, 'yan siyasa.
Sai ɓangaren tsantsar 'yan siyasar su.
Mm.
So tun da kaga siyasa ita ta shiga cikin gidan, ta lalata gidan, take ƙoƙarin ta kai shi ƙasa ma ga baki ɗaya.
Mm.
Sai dai in su sun ja hankali sun yi dogon tunani su tare hanyoyin da za a durƙusar da gidan gabaki ɗayansa. Saboda kusan mutanenmu mu 'yan siyasa za ka ga akan buƙatar su to komai ma suna ganin ya faru ya faru, kuma ba su jin kunya inda suka yi laifin gobe su koma.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Ya zama da yawa haka mutane suke rayuwa akan harkar siyasa.
Eh, ƙwarai kuwa, ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
So yana da kyau su fahimci 'yan siyasa a wannan mataki. 'Yan siyasa buƙatar su kawai suke kallo.
Mm. Mm.
Kuma sannan duk ɗan siyasa yana da lokaci.
Mm.
Lokaci shine in ba mai tenuwa ba ne ma dole dai wata ran wani zai zo ya kawar da shi, kuma wani zai zo.
Wani zai zo, gaskiya ne sosai.
So don haka dole sai an lura da wannan.
Mm.
To su kuma iyayenmu manya-manya 'yan siyasa jagororin,
Mm.
a su ma muna da yaƙinin cewa Matsalan nan ta gaban nan yawancinta ba tasu bace ba.
To.
Yawancinta gaba ce ta 'yan neman abinci.
To. A ranta kawai wasu su yaho to
Yawa, a'a, abin da ake shine kawai ƙoƙarin fushi da fushin wani.
wani, na gane.
Yawa, kai kana son in ba a samu matsala ba akwai wanda kamar ba za su ci abinci ba ne ba. Sai ana samun wannan matsalar ne su lokacin ne kakarsu ta yi.
Subhanallah. Eh,
Idan babu wannan matsalar to fa su ba za su taɓa samun abin da suke samu ba.
gaskiya ne.
To su kansu jagororin sai sun lura da abin da yake janyo musu na asara, yana janyo ainihin wato rashin ayyukan ci gaba na al'umma. Za a zo ƙarshe kana biyan wannan ya je ya zagi wannan, sai ka biya wannan ya je ya magana akan wannan, su kuma haka suke so. Maimakon abin da zaka je ka yi wa mutanen kirki, mutane nagartattu, alkhairai, sai ka dawo kana yi wa mutane waɗanda suke ba masu amfani ba, amfanin su iyakacin su wannan surutun ne, a gidansu ma ba su da wani amfani, amma sun kware.
Gaskiya ne.
Za su zo gidan rediyo ka ɗauka kamar su ɗin nan su ne suke ce ma kowa ma zaɓi guri kaza ya zaɓa. Kuma da yawan sun an zo zaka zo ka tarar ba haka ba ne.
Lallai kuwa.
Su kansu jagorori kiran da ake musu cewa su yi haƙuri, su yi ƙoƙarin haɗa kansu. In wani abu ya faru dole za a yi laifuffuka, to laifin ya zamanto cewa in an yadda an yi laifin to a kauce, in kuma ma ba lalle sai an haɗu ba, amma a kame bakuna daga mugayen abubuwa, balle kuma ya kai ga an sa hannu.
Gaskiya, gaskiya ne.
Yauwa, duk lokacin da na kafa wata jam'iyya ta kai kasan ina kalubalantar taka ce. To don haka in farauci mutanen, in farauci su ta hanyar da ya kamata su zaman tonawa, shine hanyoyin kyautatawa, kowa ya zo ya faɗi abin da ya mana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So in aka yi haka za a samu wato ci gaba, za a samu zaman lafiya.
To Allah ya ba mu, Allah ya ba su ikon jin irin waɗannan kyawawan shawarwari da ake bayarwa, ya kuma haɗa kan arewa da ma Najeriya ɗin baki ɗaya.
Eh,
Mu je a gurguje mu kalli wannan mataki na bazata da shugaba Tinubu ya ɗauka, wanda an daɗe ana ta kiraye-kiraye ya samar da sauyi gagarumi ko ya yi garan bawul akan abin da ya shafi wannan masana'anta ta a man fetur a Najeriya, don nan ne ma kusan ummul aba'isin tsadar rayuwa ɗin da garari ma da ƙasar ta shiga, amma kamar ya yi ko oho, sai yanzu da ba a zata ba kawai kwatsam sai aka ji ya sauke Mele Kyari daga mukaminsa ya kuma maye da Bayarbe.
amin, amin. Yeah.
Duk da dai wannan Bayarbe za a ce ɗan arewa ne, amma dai duk da haka akwai koke-koke da ake yi da dama akan yawan naɗe-naɗen da ake na harkar tattalin arziki, duk Yarbawa ake ɗorawa.
Wannan Bashir.
Shin me wannan tuɓa ta Abba Kyari da kuma naɗa wani Bayarbe a madadinsa yake nufi?
To, alhamdulillah, ni duk da siyasa dama ta kasan da an ce ra'ayi ne ko akwai abin da yake hangowa.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni a karan kaina matsayina na Bahaushe ɗan Kano, gaskiya ni har an kai matakin da ni dan an cire wani mutum daga arewa ko an cire wani Bahaushe, ni ban jin wani zafi wallahi yanzu.
To. Eh, ba ka ma jin wani? Eh, me yasa to?
Yauwa, shine dama abin tambaya.
Me yasa? Saboda ya kamata.
Mutane suna ta wannan rubuce-rubucen kaza kaza wane ne wane ne. Matakin farko da muke tambaya shine mu ɗauki shi kansa Mele Kyari da wannan abu ya zo ya faru yanzu. Kusan mu ce saukar gaggawa, duk da na ga wasu suna rubuta cewa kamar ya zo dama ƙarshen aikinsa ne, ya ma gama lafiya, ya zama
Sai ya zama ba a sabunta masa ba. Eh, ba ya kai ma adadin shekarun da ya kamata.
yauwa.
Eh.
To ko ma hakan ne dai, me yasa mutane abin da muke kira shine Allah ya sa su irin su Mele Kyari su saurari wannan magana da muke yi.
To,
Wallahi mutane suna murna idan fitina ta same su.
to irin ire-iren su Abba Kyari, su Mele Kyari.
Wallahi ire-iren su, ire-iren su mutanenmu da suke gwamnati da yawansu, wallahi mutane suna murna lokacin da masifa ta same su, ko suka rasa mukaminsu, ko wani ibtila'i ya faɗa musu, kawai sai ka je ka ga mutane suna ta murna.
Ko mutuwa ma, don na ga yadda Abba Kyari, in baka manta ba a baya, har mutane kusan har murna, har murna suka yi.
Wancan lokacin da ya rasu farkon mulkin Buhari, mutane suka yi ta jin daɗi. Yana da kyau shugabanninmu muna kira su saurari irin wannan maganar. Akwai fa sharri lokacin da kake jagorancin mutumin da mutane suke murna da mutuwarsa, wallahi yana cikin sharri. Mutumin da mutane suke murna da yayi asara, saboda menene yasa suke murna? Suna ganin ya addabe su ne salin shigar su fitina. Wannan mutumin yana da wuya ya samu tsira a wajen Ubangiji.
To.
Yana da wahala ya samu tsira a wajen Ubangiji. Haka muna cewa su saurari mutane, su ringa saurara, ba wai wanda suke kusa da su suke karɓa da nauyi a hannunsu su ringa yaba musu su kasan yawanci abin da ke faruwa kenan wayannan yan koran, su ringa sauraron bayin Allah da suke waje wanda su ne abin yake karewa a kansu. Wallahi mutane suna murna.
Din ka kallaci da social media da mota, idan ka hau kana kan a mota akan titi, mutane suna ta murna an sauke Mele Kyari shugaban man fetur. To ai shikenan ta faru ta kare, ai shikenan yanzu komai yayi, shi ma yanzu sai ya zo.
Allah ya sosai.
A'a, eh mun sani shi yanzu ya tara kuɗi, ai ba zai san wannan abubuwan, misali ba zai ji su sosai ba, za su dan taba shi kaɗan amma ba zai ji sosai ba. To shine yana daga cikin alamomin cewa ba wa mutane abin da ya kamata ba.
To amma ya dace a ce an tattara kusan zargin da ake fa duk wata harka ta kuɗi na tattalin arziki duka sannu a hankali shugaba Tinubu ya ƙwace su daga hannun waɗanda ba Yarbawa ba, don ba za mu ce 'yan arewa ba, waɗanda ba Yarbawa ba ya mika su ga Yarbawa, domin in ka ɗauka daga ministan kuɗi da shi kansa gwamnan babban banki, yanzu ga wannan na hukumar NNPC, ga shugaban custom shi ma duk za a ga shugaban karɓan haraji, ga sunan dai duka dai abin da ya shafi kuɗi an jero su yawa duk.
Duka dai gasa an jero su. To shine kullum tambayar da za mu ni nake son aiwa dukkan wanda zai wannan magana, musamman talakawa wanda ba su da mukami, ba su kai wani a bashi mukami rena.
Eh.
Ni me laifin Tinubu dan ya ba su?
Eh, wai a ce kabilar ka kawai zaka baka yadda da ko
Me? Eh, ai yana ganin su ne za su yi masa aiki. Ai ba laifi, ai mu ma namu ya zo ya ba mu kabilun namu ai. Amma mun gan shi kwanai wancan lokacin Buhari fa an yi lissafin fa mukami guda 20 a Kano.
A Kano kawai.
A Kano mukami mai kyau, mukamai masu kyau guda 20.
Amma ba a ga wani gurbin da
A'a, to me suke yi? Guda 20 me suke yi? Lokacin Umaru an yi irin wannan. Lokacin Jonathan an ba da mukaman nan da yawa. Misali na ɗaukan maka Kano ne.
Eh.
Amma cikin sun ka kasa mutum 20 ɗin nan, ba fa ka samu mutum 5 masu amfanar al'umma. To don haka ni mutane yana da kyau al'ummanmu kuma su daina yaudaruwa da irin wannan. Wai yanzu an karɓe mukami daga wurin Bahaushe ɗan arewa, an je an ba Inyamuri ko an ba Bayarabe, a bashi in dai zai aikin ya je ya aikin.
Namu eh, namu eh.
In ma ba zai ba, nakan da ya karɓa yana da kyau. Mene wani amfana yayi wa yankin kan ko kuma kai wani amfani ya muku?
Na ji ma wasu suna ƙorafi akan wannan Kolmani na yankin da shi Mele Kyari ya fito, amma duka ya yi ta jan kafa da aikin nan har yanzu ba a je ko ina ba.
Duka yana ciki. Ba abu, to ba mu ga dai wani abun da aka yi ba. Kuma na daga cikin alkawarin da aka yi lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya je kwamishin ɗin wannan guri, ina ganin ban manta ba an je da kansa shi shugaba Tinubu wurin a lokacin yana kamfen, kuma daga cikin alkawarinsa shine zai yi da wannan aikin.
Eh, ya je, ya je, ya je, eh.
Amma zuwa yau menene a gurin? Kuma shi Mele Kyari shine shugaban wannan guri. To zuwa yanzu menene a gurin? Ko kuma in ya zo abin da za a ce maka shine, ka san ana zuwa ya maka wannan a rudi mutane a gaya musu ai mun yi ta kaiwa ba su yi ba, mun yi ta kaza. In ba su yi ba, in dai har da gaske ne na zo in amfani mutane, sai na zo na kawo kaza ba a yi ba, na kawo kaza ba a yi ba, shikenan sai in aje mukamin.
Sai ka aje?
Eh, da gaske abin da ya fi sauƙi kenan. Ai abin da ka dan in ka aje, a wani ya zaka ce mana ka bar aiki? A'a, to na kai buƙatar nan, na kai abin yana nema ya zama yaudara ba ai ba.
Eh, na kai abin.
Ni kan na zamanto ku kuna ganin kamar naƙi ne, alhali an ƙi ne daga can asalin tushe. Sai ka aje, gobe mutane in suka ga wannan za su neme ka su dawo da kai inda za ka yi wasu amfanin su. Amma mutum ya zauna sai daga baya bayan an sauke shi ne ya zo ce ai dan yayi kaza ne. Babu wani laifi idan dukkan su ma kai, idan Tinubu zai ɗauka ni wallahi ya ba ma ɗansa wannan sai wallahi malam ban jin bakin ciki kuma ni ban damuwa. Ya kawai inda zai yi abin da ya kamata ya yi abin da ya kamata. Amma yanzu a mukamin shi ma nan gaba sai mun dawo, duk da duk ɓangaren da aka kai din bayo suke ba, amma idan mun kaddara cewa wa'ancan mutanen da ake ta ambata cewa ana ba su ana ba su, idan dai suna amfanar da mutanensu to sun kyauta.
Eh. To.
Amma mu namu abin da yasa kullum muke kalubalanta, muke ganin cewa a karɓe mukamai daga hannunsu, a ba mu a ta kai shi can yankin su zo su zauna tare da al'umma su ci, tunda sun tara din su ci, ba laifi ba ne ba. Saboda wallahi malam ba suna daga cikin wanda suka sabbaba duk wata fitina da take damun al'ummar yankin su, illa iyaka alfahari kawai dai a ta abin nan abubuwa ga sunan ba kan gado, mutum yana yin abu kamar ba dan adam ba ma.
To amma yanzu mu kalli shi wannan canje-canje da aka samu, har ma da wani ɗan jihar Borno ne ko Adamawa ne, ɗan jihar Borno ne ma da ya sake zama a shugaban kwamitin amintattu da aka naɗa wanda ake cewa board daga Borno da har ila yau something kiɗa.
Wanda kamar wani abu za a yi iya tunanin sauyin da za a iya samu da sababbin naɗe-naɗen, a musamman akwai maganar dakatar da saidawa kamfanin matatar Dangote mai da naira da shi Mele Kyari ya yi a baya, duk da ana ganin cewa kamar saba umarnin shugaban ƙasa ne, wasu kuma suna ganin a'a, kamar a ƙarƙashin ƙasa shugaban ƙasan ne ya fasa.
To shi kafin mu kai ga magana za a samu sauyi ko ba za a samu ba, shi kansa Mele Kyari daga cikin abin da ya ɓata wa al'umma rai shine ya zama a daidai lokacin da yake shine shugaba da kuma wani abin takaici muka ringa ganinsa kusa da addini a wurin harkokin addini, amma ya zama abin da muka fahimta a fili shine zagon ƙasan da aka samu na matatar Dangote da aka samu. Don zagon ƙasa za mu kira shi kai tsaye aka yi.
To.
Saboda menene? Yanzu da aka tashi farko aka tashi ɗin nan, kaga ai da manyan ringa tafiye tafiye kai dubu da wani abu, yana dan dawowa, yana dan dawowa, yana sakkowa, yana sakkowa, yana zuwa ƙasa.
Ƙwarai.
Da yake zuwa ƙasan nan kwatsam da aka ce an daina sai masa nan fa ya fa sake gaba yake sake yi.
Eh, ya sake eh, ƙwarai.
To shine su fito su yi wa mutane, su ta yi wa mutane cikakken bayani, shin me dalilin kin siyar masa ɗin nan, wai shin me yasa ba a son Dangote ba da man nan ne? Da an ce mana bai da kyau ne, aka zo aka karyata aka ce na da kyau.
Eh.
Kaga kullun zargin da muke cewa kasuwancin su ne yake kamar yake tabuwa, kuɗin da suke da buƙata suka tsara samu ne, suke ganin wannan matata za ta tauye musu.
Ba maslahar 'yan Najeriya ba.
Yawa ba maslaha 'yan Najeriya ba ce. In dai maslaha 'yan Najeriya ce, to da mu ji mana sun bashi wani farashi na ƙasa su ce haka za a sai da man, kuma su ma su zartar da wannan hukuncin a NNPC din kafin ma su zo ƙasan, shi yake dawo da man ƙasa.
Amma shi yake fara zuwa ƙasan ma kafin. Eh.
So kaga kullum abin da muke gani shine makarkasha. Kuma yanzu ko me waɗannan za su yi, ko me za su yi wa matatar Dangote, Mele Kyari shi ya fara illata wannan matsala, shi ya fara kawo ta, mu a gurinmu shi ya kawo ta, saboda shi ne asali in amfanin ne ma aka yi, to da shi fa aka yi amfani aka kawo wannan damuwa. So don haka shi ya kawo wannan damuwa na wannan man fetur na kaza na kaza, ya zo a ce wai yanzu an sauke shi an yi menene, mutane murna suke yi, don muna sanar musu don su ji da kunnen su gaskiya ana murna.
To Allah ya kyauta, amma a cikin minti ɗaya ko biyu saboda na ga lokaci ya fara hararan mu da waɗannan mukamai yawa, kana jin akwai yiwuwar a samu dacewa tunda in muka kalli Wike kila ya isa misali a ɓangaren cire ɗan arewa ko kuma mai da mukamin hannun wanda ba ɗan arewa ba tun tsawon lokaci, yanzu kuma ga aikace-aikacen da aka ga shi Wike yana yi a birnin tarayya.
A'a, raran mu to kai maganar sauye-sauye. Na'am, to su wayannan wani abu ne wanda ba mu san su ba, su ba mu san kuma menene matakin ayyukansu ba. Ta iya yiwuwa a iya samun canjin, amma abin da muka sani a matakin Najeriya da matakin da muke ciki, ni gani a abin da nake gani shine ni ban sa ran za a samu wani canji daga wa'ancan na ba, illa an canza sunayen mutane, an canza mukami daga wasu zuwa wasu, su ma su zo su yi.
To, eh,
Amma wai canji a canja a ce an samu wani sassauci, wa'annan za su kawo wani sassauci, shine abu wanda yake kawai kar mu yaudar kanmu, wannan ba shi aka ba dan shi aka yi ba.
eh, shi ne kai kake gani.
An canja ne, wa'annan su ma sun riƙe, wa'annan ma su zo su riƙe, amma ba wai canji ne na cewa za a samu wani canji daga ainihin wato wannan ainihin kamfani na NNPC ba.
Wasu ma su zo su riƙe. To, eh,
Ba wai talakawa su samu wani canji na sauƙi ko da sauransu ba, shi ba ne ba, amma dai an canja mukamai daga wa'annan zuwa wa'annan, shine kawai abin da aka yi.
to Allah ya kyauta. To ina ga Ustaz muna godiya ƙwarai saboda lokaci ya kama mun so mu duba wasu ɓangarorin da na dambarwar siyasa kamar majalisar dattawa da rigingimun Natasha, amma babu lokacin da za mu iya isar da wannan kuduri, sai dai mu bari kuma idan Allah mai kowa mai komai ya sake ba mu a numfashi zuwa wani lokaci sai mu tattauna.
To
Muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa.
to Allah ya ara mana, na gode a ƙwarai, na gode ni ma ƙwarai da gaske.
To Allahumma amin. To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya a madadin bakon namu wato Ustaz Muhammad Abdullahi Ajingi da kuma Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Jackson Marcus ya sada ni da ku. A madadin sashen Hausa na Kaftan TV da ma hukumar gudanarwa ta Kaftan ɗin baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa a tare mu a mako na gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.